Ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji Amurka ta gargaɗi China kada ta sake ta taimakawa Rasha a yaƙin da take yi a Ukraine. Hukumomin Ukraine ɗin sun ce a jiya Litinin an yi nasarar kwashe farar hula sama da 4,000 daga birnin Mariupol. Kwamitin da zai kula da babban taron jam'iyyar APC ya sake jaddada gudanar da taron zaɓen shugabannin a ƙarshen wannan watan.
Wanda na sani kawai shine a matsayinmu na kwamiti muna iya ƙoƙarin mu tabbatar cewa an yi wannan babban taro ranar 26 ga watan Maris, a zaɓi sabbin shugabanni, mu tashi mu ba su waje.
Hukumomi a Najeriya sun yi tsokaci kan matsalar wutar lantarkin da ake fama da ita a wasu sassan ƙasar.
So insha Allah daga nan zuwa kwana 2 3 kuma mun ɗora a nauyin akan wane da wane su je su duba yaya za a yi a buge wancan abin da yake damun mu sake samun ƙarin wuta.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar a cikin shirin, amma sai mun fara da labaran duniya wanda ni Badriya Tijjani Kalarawi zan gabatar da shirin a halin yanzu. Hukumomi a Ukraine sun ce a jiya Litinin an yi nasarar kwashe farar hula sama da 4,000 ƙarƙashin shirin agaji wanda aka yi hakan daga birnin Mariupol da ke sahun gaba a yaƙin da ake yi a ƙasar. A wata sanarwa ta kafar bidiyo, mataimakiyar Firaminista Irina Vereshchenko ta ce ƙoƙarin kwashe mutanen ya fuskanci cikas har sau uku. A birnin Mariupol da aka yi wa ƙawanya kuwa, sama da motoci 60 ne ɗauke da farar hula suka yi nasarar ficewa. To amma kuma motocin gida sun gamu da cikas, kamar yadda mataimakin magajin birnin Sergei Orlov ya shaida wa BBC.
We should understand that each day citizens on their private cars try.
Ya ce ya kamata mu gane cewa a kowace rana farar hula na ƙoƙarin ficewa daga birnin ta kowace hanya, saboda suna ƙarƙashin ruwan bama-bamai ne, babu ruwan sha, babu wutar lantarki da abinci ko magani. Da zarar sun samu wata dama, ƙoƙarin tserewa suke yi. Hukumar da ke sa ido kan makaman nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an dawo da wutar lantarki a cibiyar wutar da ke Chernobyl a Ukraine. Hukumar wato IAEA ta ce hukumomin Ukraine su ne suka tabbatar da hakan bayan lalacewar da cibiyar ta yi sakamakon gwabza faɗan da ake yi a kusa da wurin. A wani bayanin na daban kuma, masu kula da makaman nukiliyar Ukraine sun zargi wato sojin Rasha da dasa bama-bamai da nakiya a cibiyar makamashin nukiliya da ke wato Zaporizhzhia. Ƙasashen yammacin duniya dai sun damu matuƙa kan batun lalacewar cibiyar nukiliyar ta Ukraine. Wani bincike da ma'aikatar cikin gidan Amurka ta yi kan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ɗin ya nuna cewa har yanzu bata samu abin da take so ba na karɓe iko da sararin samaniya ko kuma birni guda. Wato sa'o'in da suka gabata, tsakiyar birnin Kiev da kuma Kharkiv sun fuskanci lugudan wuta da fashewar makaman roka. Colonel wato Anatoly Toryaka jami'i ne a hukumar gaggawa a Kharkiv.
Це будинок, історичний центр міста Харкова.
Ya ce makaman artillery sun ɗaiɗaita wani gini mai matuƙar tarihi da ke tsakiyar Kharkiv. A yanzu da muke magana mun samu labarin mutuwar mutum biyu, an kuma kuɓutar da mutum guda. Muna ta ƙoƙarin kwashe ɓaraguzan gini, lamarin babu sauƙi. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Brazil ta sanar da cewa ta ƙara yawan man da take haƙowa domin rage damuwar da ake nunawa kan tashin farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya sakamakon yaƙin da Rasha take yi da Ukraine. Ministan makamashi Bento Albuquerque ya ce takwararsa ta Amurka, wato sakatariyar makamashi Jennifer Granholm, ya ta ce wato ta buƙaci ko da Brazil za ta taimaka wajen fidda man domin halin da kasuwar man za ta shiga, kuma nan take ya amince da hakan. Akalla Brazil dai na haƙo gangar ɗanyen mai miliyan 3 a kowace rana. Ita kuwa gwamnatin Amurka na neman hanyar da za ta rage dogaro da man fetur ɗin bayan sanarwar haramta Rasha fitar da shi wato zuwa wata ƙasa. Wani bincike da aka gudanar a Birtaniya ya nuna annobar corona ta janyo karuwar buƙatar ƙwararru a fannin lafiyar ƙwaƙwalwa. Nazarin da kwalejin nazarin fannin ƙwaƙwalwa suka gudanar ya nuna an samu karuwar waɗanda ke fama da tsananin damuwa da ta shafi kwakwalwarsu da mutum miliyan 4.300 a shekarar da ta gabata kaɗai. Kuma sama da miliyan 1.300 matasa ne 'yan shekara 18 waɗanda suke fama da matsananciyar damuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Sai kuma rahotanni inda Amurka ta gargaɗi China cewa za ta ɗanɗana kudarta idan har ta kuskura ta taimaka Rasha a yaƙin da ta kaddamar a Ukraine. Jami'an Amurka sun ce Rasha ta nemi taimakon soji da kuɗaɗe daga ƙawayenta na kud da kud, kuma manyan jami'an gwamnatin Amurka da China sun tattauna kan wannan batu a Rome. Ga Umaima Sani Abdulmumin da wannan rahoton.
An shirya tattaunawar ne tsakanin babban jami'in da ke baiwa Amurka shawara kan tsaron ƙasa Jake Sullivan da kuma babban jami'i kan harkokin China Yang Jiechi, a daidai lokacin da matsin lamba ke karuwa da damuwa da ake nunawa tun ƙarshen mako cewa Rasha ta nemi taimako daga China a fannin sojoji da tattalin arziki. Matakin da ka iya haifar da zagon ƙasa ko cikas ga ƙoƙarin da ƙasashen yamma ke yi na kare Ukraine. Jami'ai na nuna damuwa saboda mai yiwuwa ne China ta amsa kiran ƙawarta Rasha. Amurka dai bata ba da wasu hujjoji masu ƙarfi da ke tabbatar da sahihancin ikirarinta ba, wadda Rasha ta musanta. Kuma China kai tsaye ta ki amsa ko ba da wani haske kan batun. Amma dai an shafe sa'a 7 ana tattaunawa a Rome. Kakakin ma'aikatar harkokin cikin gida a Amurka Ned Price ya ce ganawar ta kasance mai tsanani saboda an yi ta auna sabuwar alƙiblar da wannan yaƙi ka iya ɗauka.
We are watching very closely.
Ya ce muna dai bibiyar abin kai da fata, ko da China ko wata ƙasa za ta yi ƙoƙarin ba da kowane irin taimako, ko da na kayan yaƙi ne ko kuɗaɗe ko tada komaɗar tattalin arziki ga Rasha. Duk wani nau'i na irin wannan taimako daga ko'ina na duniya zai kasance babban abin damuwa a gare mu. Ya kuma ƙara da cewa wasu bayanan China akan Ukraine na tattare da yaudara. Muna samun sanarwa daga China da ke ɗauke da wasu saƙonni na rashin tabbas da ke kiran a samu maslahar diplomasiya. Na kuma karanta wata sanarwa da China ta fitar ranar nan tana cewa abin da ke faruwa na tattare da sarƙaƙiya. Babu wata sarƙaƙiya cikin wannan. Wannan mamaya ce ta ƙeta. Wannan yaƙi ne da aka zaɓi a yi shi. Wannan fa ƙasa ce da wani mutum da ke can sama ya zaɓi keta dokokin ƙasa da ƙasa da aka shafe shekaru 70 ana mutuntawa. To da alama dai tattaunawar Rome bata kai ga cimma wata matsaya ba, kuma ita kanta Amurka bata da mataki na gaba ba idan China ta amsa kiran Rasha a yaƙin Ukraine. Yanzu dai 'yan Ukraine sama da miliyan 2 ne suka tsere daga wannan yaƙin zuwa ƙasashen Turai makwabta.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin. To da muka je Najeriya, ƙwararru sun fara tsokaci akan asarar da ƙasar za ta iya yi saboda kamfanin haƙo man fetur na Eni ya ayyana cewa ba zai iya cika alkawarin man da yake fitarwa zuwa ƙetare ba. Lamarin ya faru ne sakamakon fasa bututun mai a tashar haƙar man fetur ta Brass a yankin Nembe cikin jihar Bayelsa. Kamfanin ya ce al'amarin zai haddasa giɓin sama da ganga 20,000 da yake samarwa a kullum. Ga rahoton Zahraddeen Lawal.
Cikin wata sanarwa, kamfanin mai na Eni ya ce ba zai iya cimma yarjejeniyar samarwa da waɗanda za su sayi mai daga gare shi ba, sakamakon fashewar da bututun da ke ɗaukar mai daga rijiyoyi zuwa wasu tashoshi a jihar Bayelsa, abin da ya sa kamfanin ya rage yawan man da yake fitarwa daga tashar haƙar mai ta Brass da kusan ganga 25,000 a kowace rana. Bugu da ƙari, kamfanin na Eni ya ce ko a ƙarshen watan jiya ma sai da bututun mai a tashar Obama suka fashe, al'amarin da ya janyo katsewar ganga 5,000 daga man da ake haƙowa. Ko me hakan yake nufi Eni ya ce ba zai iya cimma alkawarin fitar da mai ba? Dr. Ahmad Adamu masanin tattalin arzikin man fetur ne a Najeriya.
To wannan zai kawo cikas ko kuma zai rage adadin yawan gangaman fetur da Najeriya take fitarwa ƙasashen waje. Dama gangaman fetur da muke fitarwa ba wani abin a zo a gani bane ba, musamman ma in aka kwatanta shi da yadda da muke. Wanda har yanzu ba mu samar da abin da ya kai ganga miliyan 1.5 ba, wanda a da muna iya fitar da ganga miliyan 2.5, wanda yanzu abin da muke fitarwa shine ganga miliyan 1.400. So in aka cire, duk da cewa duk rana ana cire ganga 25,000, ana ganin kamar ƙarami ne, to idan aka tara shi a wata ko a sati daga adadin yayi yawa. Sannan a daidai lokacin da farashin ɗanyen man fetur yayi sama, wannan dama ce da za mu ƙara bulbulo da man fetur, mu ƙara saida shi don mu ci riban farashin shi da ya sama. To sai ya kasance kuma yanzu an samu wannan matsala na fashewan bututu, wanda ya sa har wannan kamfanin ya ce ba zai iya fitar da mai fetur a Najeriya ba. To kaga mun yi asara wannan damar da muke da ita na farashin man fetur da ya sama.
Haka kuma kamfanin mai na Eni ya ce ya dakatar da aikin fitar da iskar gas a Bonny da kuma Ope.
Kamfanin dai bai yi cikakken bayani kan fashewar ba, to amma barnatar da wuraren ayyukan mai da bututun mai da sace su sun zama ruwan dare a Najeriya. Kowane tasiri matakin na kamfanin Eni zai yi ga ƙasar?
Duk lokacin da aka ringa samun force majeure a ƙasa, yana ƙara rage ma ɗanyen man fetur ɗin ƙasan farin jini, wanda a wurin daidaita shi darajar shi man fetur na ƙasa da ƙasa zai sa a ringa tsanan shi wannan man fetur ɗin, ana sa ana mishi daraja na ƙasa wanda zai rage daraja, saboda shi kowane ƙasa akwai farashin man fetur ɗin su. Ana duba abubuwa da yanayin muhalli na siyasa da zamantakewa da ɗorewa na samar da shi man fetur ɗin a duk lokacin da aka buƙata. Yana ƙara durƙusar da darajar shi ɗanyen man fetur ɗin a na ƙasan. So kaga ɗanyen man fetur na Najeriya yana da abin da ake cewa yana da daɗi kuma bai da nauyi, wato sweet and light kenan. To duk da darajar shi, amma in ana samun tsaiko na force majeure zai karkata akalan masu sayan man fetur daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe.
Kawo yanzu dai dukkan bututun da ke ɗaukar mai daga rijiyoyi zuwa tashar Brass an katse su don daƙile tsiyayar mai da kuma gudun tashin wuta a wuraren da ake aikin haƙar man. Rahotanni sun ambato Darakta Janar na hukumar da ke sa ido kan malalar mai na Najeriya, Idris Musa, na cewa dukkan haɗuran biyu barna ce da miyagu ke yi, sai dai babu cikakken bayani kan al'amarin. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To idan an jima a cikin shirin hantsi kuma za ku ji matsalar ƙarancin man jirgin sama na ci gaba da janyo cikas a fannin sufurin sama a Najeriya.
Man nan ya zama abin da ya zama mai na jirgi da ake buƙata. Farashin Lagos ya bambanta da farashin Kano, na Kano ya bambanta da na Port Harcourt. Abin a yanda ya shafi fasinja, booking ɗin ma kana son ka yi, su kansu ba su buɗe portal ɗin ba bare ka booking. Saboda me? Saboda ba su da garantin samun man.
Za ku iya kama mu akan mita 21 da mita 25 da kuma mita 31. To daga batun ƙarancin mai kuma sai na wutar lantarki didde a Najeriya, inda al'umma a sassan ƙasar ke ci gaba da rayuwa cikin zafi da duhu, musamman da daddare, saboda karuwar rashin wutar lantarki. A baya-bayan nan da ya daukewar lantarkin ya karu, inda kafofin yada labaran ƙasar a jiya Litinin suka ce katsewar babban layin raba wutar ya shafi jihohi da dama, ciki kuwa har da Lagos da Enugu da Kaduna da Abia da Abuja da Anambra da Ebonyi da wato da kuma Ebonyi. To kan wannan lamari ne Muktari Adamu Bawa ya tuntuɓi ministan lantarki na Najeriya, Injiniya Abubakar D. Aliyu, wanda ya kira taron gaggawa na masu ruwa da tsaki, kuma ya fara ne da tambayarsa ko me ya faru?
A kowane shekara kamfanonin nan da suke ba mu wuta na injinan nan, akwai abin da suke yi na kula da inji, ana ce mishi maintenance, su yi gyare-gyare. To a wannan yanayin da muke ciki yanzu an ba su dama wayansu su sun shiga gyare-gyare, kagan za su yi gyara kuwa sai sun kulle inji. To a tsarin mu kuma sauran da ba sa gyare-gyare za su ci gaba da ba da wuta. To amma a wannan lokacin sai kasance an samu 'yan ta'adda masu kuma 'yan satan mai da sauransu a tun je sun fasa wayansu butocin da in an yi sai kaga ya kama wuta wani waje, ya taɓa layukan gas da yake zuwa wajen injinan da suke tada injinan su ba da wuta.
Don haka ka kira wannan taro na gaggawa?
Yawwa, taron nan da na kira na ga ya dace ne, ko da ba wai tare muke aiki da su duka ba, amma aikin ai guda ɗaya ne. Tunda shi in ba ɗauki gas ɗin ba, gas na shi tana can. In bai ba mu gas ɗin ba, injin ba za ta yi aiki ba. In injin ba ta yi aiki ba, ba za ta ba wa transmission company masu raba wutan lantarki wayoyin da ya zaga, ana ce mishi national grid.
Ana cewa a Litinin nan ma gaba ɗaya ƙasar ma wannan national grid da ka faɗa, babban layin, babu wuta.
Ai akwai wuta mana, ba ta isa ne. Wutan ba ta isa ba ne. Daman ma tun fil azan ma abin da muke ta ƙoƙari, wannan layukan da kaga manya-manyan nan masu kai wutan, dole sai an yi su da yawa. A baya can kafin zuwan gwamnatin nan na Muhammadu Buhari ba a yin aiki na gina wannan hanyoyin sadar da wutan, wanda shi ne yanzu muke ta fama. Muna da aiki da TCN take yi a manya-manyan layuka da mabiya bayan su kaman wajen 100 da wani abu.
Wannan kamar wani aiki ne mai yiwuwa gagarumi. Kafin kammala waɗannan kafa su waɗannan manyan layuka ana iya ɗaukar shekaru. Shi wannan halin ƙaruwar rashin wuta da ake ciki, yaushe 'yan Najeriya za su ga Wani sauyi haka me kuke yi?
Maka ai na ɗauko ne da fari ina baka yanayin da ake ciki yanzu. Wannan yanayi na gaggawa ne muka shiga miti. Shi yasa na kira kowa da kowa mu zo mu zauna mu duba ina ne za mu nemo wutan, meye ne, wani matsala ne wanda za mu yi da gaggawa mai maganin shi, mu ƙara yawan wutan akan wannan hanyar sadarwar ta samu ta isa jama'a. So insha Allah daga nan zuwa kwana 2 3 kuma mun ɗora a nauyin akan wane da wane su je su duba yaya za a yi a buge wancan abin da yake damun mu a wancan gefe mu sake samun ƙarin wuta.
Ministan lantarki a Najeriya kenan, Injiniya Abubakar D. Aliyu. To a yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Abujar Najeriya da Arlit a Jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin zamu je Najeriya kan dambarwar.